Zama two parties a kai. Wasu na ganin cewa akwai riba tun da ba zinari ba ne. Da zinari da azurfa shi ne ake samun riba a ciki. Wasu ka ce a'a, ai wannan zinari da azurfa a equivalent wannan kuɗin da ake amfani da shi a equivalent zinari da azurfa, don haka ke riban tana nan. To fahimta ne na malamai, amma abin da ya taho a nafsi direct Qur'ani da hadisi sahihi janun, ana magana cewar riba fa tana nan a cikin zinari da azurfa. To fahimta na malamai, a dole ka yi ƙoƙari ka ɗauki abin da zai zama maka sauƙi, kar ka zama confused da kowa ne malami ba. Taƙaice dai shine, ko da naira ne ɗin, ko pound sterling, ko dala na America, ko wani irin kuɗi ne dai, to akwai dai wani abu da yake iya shiga na nau'in riba a ciki. Kaga kamar bank system da ake amfani da shi.
Banki wannan dai.
Banki, kaga a tsari irin na Islama, ai haramun ne mutum ya ajiye kuɗi a bankin da ake ta'amali da riba. To canjin yanayin rayuwa sai ya zama na cewar to ina bankunan da za a yi amfani da shi na musulunci? Very few, yan kaɗan ne. Don haka to sai ya zama na ya shiga wani abu da ake cewa a addaruratu tubihul mahzurat. Larura na halartar da abin da zai da aka ce haramun ne. To larura in ta shiga sai a yi. To ana tafiya ne a ƙarƙashin larura, saboda a lokacin da Malam Abubakar Gumi, Allah ji ƙanshi, yake memba, wato babban memba a Rabidatul Alamin Islami, ƙungiya ce ta duniya wanda take duba matsalolin musulmai na duniya. To su ne na gaba na gaba. To ƙasashen Saudiya ba su yarda su ta'amali da interest na bank, tunda interest matsayin riba ne. Sai malam ya ce musu maimakon a ɗauki wannan kuɗin a karɓa, su dama banki jari hujja ne, a bar ma banki, gara a ɗauka a kai ƙasashe masu tasowa wanda suke da ƙarancin abin nan, ƙarfin economy nasu, ba su da tattalin arziki, a taimaka musu. To kaga wannan duka shawaran da ya kawo a maimakon larura ne. Ka gane? To wannan shine a saboda haka ba sai mun tsawaita wannan maganan ba.
Wannan duk shimfiɗa ne.
Yawa, to yanzu abin da yake faruwa shine, to akan haka din da muka yi bayani can baya cewar abubuwa suna cancanjawa. To tuntuni ma long time ago a ƙasashen Turawa su sun daɗe ba za ka je kasuwa ka je ka ciyayya ka ciro damin kuɗi ka biya ba. Su sun daɗe ma da yin haka, kuma sauƙi ne. To bari ba mu misali yanzu, aka ce ga kuɗi nan za a baka ci miliyan 10 daga Lagos za ka zo Kaduna. Ka sa wannan biliyan 10 a cikin buhu ne ka taho da shi, ko a cikin me za ka sa ka taho da shi? Kaga ba kwanciyar hankali. Sai aka ce a yi transfer, bari a yi ma transfer kawai.
Kawai kana zaune kawai kuɗin ya zo maka.
Kana zaune. Sai kuɗin ya zo. Kuɗin ne dai da ka sani wanda za a sa su cikin buhu, su ne dai yanzu. Kuma ga su nan ka gan su, sun shigo, shikenan.
Kaga an sauwaƙe maka gajiyan hanya, an sauwaƙe maka tsoron haɗari, an sauwaƙe maka tsoron 'yan fashi da makamantansu.
Magana simple.
Kana zaune kuma an gajarta lokacin zuwan kuɗin.
An gajarta. Just ai yan mintuna ne kawai, komai da komai ya daidaita.
Seconds ma.
Yawa, to kaga sauƙi ne aka samu. Zai watakila waɗansu za su yi mamaki a ƙarƙashin addinai, musamman ma mu addinin Musulunci, wasu za su yi ɗari-ɗari da wasu abubuwa irin makamancin wannan, tunda an ce wai kar ka sai da abin da baya nan a nan a gabanka. Abu ne za ka saida amma baya nan gabanka, to kar ka saida shi, kai kuma kar ka saya tunda baya nan a gabanka.
To amma canjin yanayi na zamani ɗin shi ya jujjuya caccanja wayannan abubuwa, tunda akwai tabbacin in an sayi abin ɗin, abin ɗin zai samu, akwai wannan tabbaci. To wannan shine dalilin da ya sa ake wa'annan cinikayya ɗin, tunda akwai tabbacin zai samu ɗin. Shi dama musulunci yana nuna cewar Yawwa, yana nuna cewar kaman akwai, yana ganin shi ake cin bai'ul majhul, cinikin abin da baka san kanshi ba.
Ba gaibu ba ne.
To wannan tunda an tsara shi computerizing ne, kowa dai ga kuɗi ya shigo ya san kuɗi ne.
Kamar shimfiɗan da muke da farko ne.
Kamar shimfiɗan da muka
Wancan ya yarda ko da ƙasa muka ɗiba, wancan ya yarda, wancan ya yarda, ni ma na yarda, kai ma ka yarda, to sai a tafi a haka.
Yawwa, to abin da nake so mutane su gane, yan uwana ɗaliban ilimi, shine kada ka ce ka tsananta cewar dole kowane abu sai yanda shari'a ta zo da shi a haka za ka tafi da shi. To sai ka zama ka shiga cikin marasa ilimi, don yanzu ba sauran jahili a duniya, sai dai wani ya fi wani sani, amma ba sauran jahili.
Sai wanda ya ga dama ya zama- Sai wanda ya ga daman zama jahili.
Yawwa, da gangan, amma ba sauran jahili, sai dai wani ya fi wani sani.
Gaskiya ne.
To saboda haka musuluncin nan da ya yi magana ya ce idan larura ta shiga sai ka yi amfani da laruran, ai an baka dama ne ai. Ka gani, an baka dama ne. To saboda haka wannan ba abun mamaki ba ne don an zo an waye gari ma dukka gaba ƙasashen duniya an daina amfani da ɗaukan kuɗi a sa a aljihu, ko kuma a ce ana tunanin ai ya saba ma ƙa'ida na shari'a, sai mu koma ƙarƙashin larura da aka ce abinda duk baka da iko a kai, shari'a ya baka dama ka yi abin da za ka samu mafita a kai. To saboda haka a duka abubuwan nan da kaga Turawa suke yi, ɗazu na ji kana maganan Egyptian, Misira.
Misira.
Kana maganan wani malami yana maganan wannan symbol na yawa yana nan a cikin ginin Misrawa, wato fir'aunoni. Tabbas akwai shi a cikin ginin fir'aunoni, na gan shi, akwai shi. Duka wayannan harkar electronic da kaga ake yi, Turawa daga nan ne suka koye shi, daga nan ginin Misrawan. Hatta wannan kwamfuta da kake gani, daga nan ne suka ɗauko su. Ko Misrawa ya koya musu wannan? UFO ne.
Aliens ke.
Aliens su suka koya musu.
Don za ka ga hoton a cikin bangon ma ga alien da wannan zungurin kan nan. Yana nuna musu ainihin pipe, alamun pipe ɗin, ga hasken rana ya hasko kan pipe ɗin.
To alien su suka koya musu.
Shine sai wani ya ce to wannan ana nuna muku cewa nan gaba wannan abun shine zai zama duniya sun bi shi.
To alien suka koya musu. Akwai wani a ƙaton kai a Egypt, ana ce Abu Simbel, ƙaton kai. To wannan ƙaton kai a kunnen akwai wani programming da su suka yi, alien din suka tsara masu 'yan Misiran fir'aunoni a lokacin suka yi. Akwai wani yaron Rasha ana ce mai Boriska. Shi Boriska ana tunanin an haife shi ne a duniyar Mars.
Ana tunanin haka.
Ana tunanin haka. Dalili shine yaron yana ɗan shekara 2 zai iya karanta maka Turanci ya rubuta ma.
A shekara 2.
Ɗan shekara 2, ɗan Rasha ne. Abinda uwar shi take faɗa ma 'yan jarida kenan. Boriska ɗan Rasha ne. To shi Boriska shine yake magana cewar duka abubuwan da yake faruwa wanda alien suka kawo wa mutanen fir'aunoni na ilimai, shine yake magana a kai, wanda sai professor gogagge zai iya gaggane wasu abubuwa. Amma shi gashi Boriska yana ɗan yaro lokacin nan, bai wuce shekara wajen 6 ba.
Bayan ya ɗan ƙara girma.
Bayan ɗan ƙara girma yake ba da labarin irin abubuwan da suke wannan ginin fir'aunonin. Farfesoshi, wato professors, suka ce ba za a taɓa yadda da wannan magana da yake faɗa ba.
Wannan yaron shine zai ce kaza kaza kaza. Sai
Wato wani hasadan ya ɗauko tun farko ne. In ka lura, ai philosophers na da wayansu kashe su ake, wasu kuma a jefa su prison har su mutu ma a can, saboda suna kawo abubuwa sababbi wanda hankali ko ƙwaƙwalwa ba zai ɗauka ba. In muka duba a tarihance mala, abin haka yake.
To ai
Amma a yanzu ma wannan a wannan ƙarni da muke ciki ma the same thing. Tun daga shi yanzu ana cewa kuɗi zai tashi daga takarda zai koma kaza, wasu suka ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba.
Ai wanda ya kawo magana harkar electron nan da abubuwa na lantarki nan da kwamfuta, ai kashe shi aka yi.
Ka gani?
Ai kashe shi ake yi. To saboda haka abubuwa yadda suke faruwa kamar yadda kake magana haka ne. To sai professor suka karyata yaron, wannan dan ƙaramin yaron shi zai rinka ce muku kaza da kaza da kaza. Suka shiga research, suka shiga research, sai duk abin da ya faɗan gashi nan shi ne. Shi ne yake ce a nan cikin kunnen wannan kan gunkin mutum mutumin kunnen da aka yi na wannan abu yana nan sundun a Egypt.
Za ka gan shi ai haka babba.
To shi to a kunne
Wannan abun mai kama da raunin raunin nan nasu da suka za ka gan shi ya wani duk inda ka je Egypt za ka gan shi.
To, Ana ce masa ai sunan shi Abul Haul ake ce mai. To a kunnen shi ya ce wannan kunnen in aka cire aka balle wannan abun, program na duniya zai canja gaba ɗaya, totally zai canja. To saboda haka wannan maganan kuɗin yana daga ciki, cewar nan gaba za a duk system gaba ɗaya na duniya da ake za a canja shi, ba shi ne za a ci gaba da yin shi ba. Wannan maganan kuɗin ma yana cikin maganan da yaron ya yi, duk yana ciki.
Maganan pi ɗin nan da muke.
Ɗan Rashin.
Shekara nawa kenan da yin maganan nan nashi? Ko za ka iya tuna shekaru?
Eh, zai kai wajen kusan 70.
Shekaru 70 da
Eh, zai kai kusan haka. To saboda haka a kaga wayannan ko abubuwan da aka yi na Masar ɗin nan shekara wajen sama da 4,000 aka yi wayannan zane-zane da rubuce-rubucen nan da sauransu. Ka gani, hatta koyon jirgin UFO daga nan ne suka koya, su ma Turawa suna kwaikwayo da su.
Suna yi, har gashi nan.
Suna yin nasu, suna kira.
Fina-finai da shi da
To su Jaman ta fara.